Jama'a masu kallonmu, Assalamu alaikum. A gun taron kolin G20 da aka yi a bana, ƙasar Sin ta sanar da wasu muhimman matakai takwas da za ta ɗauka domin taimakawa ci gaban duniya baki ɗaya, waɗanda suka jawo hankalin jami'an gwamnati game da masana daga ƙasashe daban-daban, inda suka ayyana matakan a matsayin wani muhimmin ƙarfi da ke samar da ci gaban duniya baki ɗaya, tare kuma da samar da kyakkyawar makoma ta samun ci gaba da wadata tare a ƙasashe da kuma yankuna daban-daban. Waɗannan muhimman matakai takwas sun ƙunshi inganta haɗin gwiwa don aiwatar da shawarar Ziri Ɗaya da Hanya Ɗaya, da goyon bayan ci gaban nahiyar Afirka, da goyon bayan haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa a fannonin da suka shafi rage talauci da samar da isasshen abinci, da ɓullo da shawarar ƙarfafa haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa a fannin kimiyya don taimakawa ƙasashe masu tasowa ƙara more nasarorin ƙirƙire-ƙirƙiren kimiyya da fasaha, da marawa ƙungiyar G20 baya a fannin faɗaɗa haɗin gwiwa na zahiri don ƙasashe masu tasowa su amfana, tare kuma da aiwatar da shirin matakan yaƙi da cin hanci da rashawa na G20, da kuma ƙara faɗaɗa buɗe ƙofar ƙasar Sin ga ƙasashe masu fama da talauci. Game da matakan takwas, wata jami'a daga gwamnatin jihar Rio de Janeiro da ke ƙasar Brazil, Jucelia Oliveira Freitas ta ce, ƙasar Sin na da dabaru da hikimomi a fannin yaƙar talauci da kawar da yunwa da kuma shawo kan mawuyacin hali. Don haka abu ne mai muhimmanci sosai ta ƙara buɗe ƙofa don taimakawa ƙasashe marasa ci gaban tattalin arziki. Al'amarin da ta ce zai samar da muhimmin goyon baya ga waɗannan ƙasashe. Shi kuma Mr. Gustavo Giraldo, daraktan cibiyar nazarin ƙasar Sin da Latin America da ke ƙasar Argentina, ya yaba sosai da matsayin gwamnatin ƙasar Sin kan riƙe ra'ayin cuɗanyar ɓangarori daban-daban a duniya.